Wata babbar kotu a jihar Kano ta umarci kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Abdullahi Lawan, da ya sake gurfanar da ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa a gaban kotun da take da hurumin sauraron zargin da ake masa. Wannan ya biyo bayan buƙatar da tsohon alƙalin kotun majistiri a jihar Kano, Muntari Garba Ɗandago, ya yi, inda ya buƙaci kotun ta yi amfani da ƙarfin ikonta wajen umartar kwamishinan shari'a ya sake gurfanar da Alhassan Ado Doguwa a gaban kotu. Wanda tuni kotun ƙarƙashin mai shari'a Maryam Sabo ta amsa wannan roƙo nasa tare da yin umarni kwamishinan shari'a ya amfani da order of mandamus, wato ƙarfin iko, wajen gurfanar da Alhassan Ado Doguwa a gaban kotun da take da hurumin sauraron wannan shari'a tasa tare da waɗanda ake zargin su kan aikata waɗancan laifuka. Inda kotun ta yi umarni da cewar kwamishinan shari'a ya yi amfani da dokar sashi na 211 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima domin gabatar da wannan umarni. Ana dai zargin wannan ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa tare da haɗin kan wasu mutane da aikata laifin haɗin kai tare da aikata kisa da kuma ƙeta da tunzura al'umma haɗi da mallakan makamai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ake zargin su da waɗannan laifuka a gaban kotu. Wanda ake zargin sun aikata wannan al'amari a yankin da yake wakilta na Tudun Wada da Doguwa tun a lokacin da aka gudanar da zaɓen 'yan majalisun tarayya da kuma zaɓen shugaban ƙasa makonni da suka gabata. A nasa ɓangaren, kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Abdullahi Lawan ya bayyana cewar bayan gudanar da bincike da suka yi kan wannan tuhuma da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa a gaban kotu, sun gano cewar akwai kurakurai a ciki wanda yake kunshe cikin rahoton da rundunar 'yan sanda ta bayar akan wannan tuhuma da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa. Wannan dalili ne yasa suka mayar da wannan tuhuma ga rundunar 'yan sanda domin ta sake duba tare da samar da gyare-gyare a cikin wannan tuhuma da ake yi. Inda ya ƙara da cewar yanzu haka ma halin da ake ciki, babban sufeto janar na ƙasa, wato Usman Alkali Baba, daga Abuja ya turo jihar Kano, an karɓe komai daga hannunsu, inda aka tafi da shi babban birnin tarayyan Abuja. Kazalika ya turo wakilai jihar Kano domin gudanar da bincike kan wannan al'amari.